Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A jiran gidan boys ina na rikicin kuɗi. Yau bayani kawai zan yi akan abubuwa mabambanta. Amma cikin wannan lecture na mata take da wata kalma na Turanci da ake kiranta da on time. Ko da yaushe yi amfani da lokaci. So on time akan lokaci, in time lokaci, much of the time zuwan lokuta da dama. Me ya kamata mu yi? ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa muku, time shine ake nufi da on time. Wato in ka fahimci time, wallahi you make use of your time accordingly. Lokaci baƙo ne in ji Bahaushe, ya ce baya jiranka. Amma psychologically me kai amfani da lokacin da kake da shi muhimmi? Tunaninka, very vigilant, natsuwarka, mu'amalarka, duka yana tafiya akan time. Lokacin yana kaiwa ɗayan biyu ne, walau dai ka rayu, walau ka mutu. Time ɗinka na cika ranar da Ubangiji Ta'ala zai ɗauki rayuwarka, ba za ka ƙara second a duniya ba. Haka kazalika abincinka, ruwan shanka, gidanka, haka za ka bar iyalanka. Arzikinka ma haka ne. Jarabawanka in ya tashi zuwa ma zai zo ne akan lokacin da Ubangiji Ta'ala ya ƙudurci jarabawan ya faɗa kanka. On time. Duk in ka duba rayuwar kai cycling ɗinta, za ka ga tana tafiya ne on time, akan lokaci. Sannan ba wani abu da lokacin ba zai ƙare shi ba, babu shi. Yanzu daga lokacin da muka fara mining on 14 of March 2019, da mintin da muka fara, da awan, da second ɗin ta zuwa 25 ɗinnan da muke ciki, za a faɗa maka adadin mintocin, adadin awoyin, adadin kwanakin, because of time. So lokaci lissafi ne. Malam Adamu Jaji ya ce counting, sai ka lissafa. Amma wane irin lissafin ya kamata ka yi? Calculation ko? Dan sai ka zauna, sai ka tsaya, sai ka duba ka ga cewa according to human life, rayuwar ɗan adam, humans being situations, according to the social means of life, menene ka yi ƙoƙari ka ga jiya, mistake ɗin me ka yi jiya, how are you going to correct the mistake of yesterday to correct it today? This is the thing da ya kamata mu fara kallo. Abubuwa suna ta faruwa. We run into this space mafi ƙaranci 3 years, wasu ka ce 6 months, wasu 1 year, mafi ƙaranci kenan 3 years. Kun gane? So menene ya kawo mu muka taho yau shekara 5 muna neman na shida on Pi Network? Sidra 3 years, 4, haka dai. What do we make use of the time a kai? Me muka yi amfani da shi? Shin are we plannable? Shin mun yi planning? Are we building ourselves? Shin muna nema mu gina kanmu? Are we plan to develop the system of our environment? Shin are we thinking that all this thing that is coming is a joke? A'a, kana tunanin abubuwan da za su zo mana wasa ne? It will never be so. Bayan da za a yi ka tsaya tsawon shekara 6 kana wasa. Da yawan mutane abu biyu yana faruwa at the same time on time. Babban abin da zai baka mamaki in aka ce maka two things involved, bari ka ji. Farin ciki yana kisa kamar yadda baƙin ciki yake yi. Baka taɓa tsammani ba? So bari ka ji. Yanzu Ubangiji Ta'ala ya yi maka arziki da kuɗi da kake expecting dala maybe za ka samu 30,000 ko 50. Abin da ka sa ma ranka kenan. Sai ka ga ka wayi gari abin da yake buga maka a wallet ɗinka miliyan 50. Wanda bai taɓa riƙe 200,000 tashi cash roll na kansa ba, sai ga yana da miliyan 50. If care is not taken, farin cikin nan zai iya suƙar da shi. Kamar yadda baƙin ciki yake sa mutum ya mutu, haka farin ciki yana iya kisa, yana ma yi. Just like two things involved the same times. Akwai mutumin da tsabaragen farin ciki zaka ga ya fashe da kuka. Kamar waɗanda ake ɗaura musu aure, in suka ga yawan jama'a, suka ga dan su aka zo.
Ranar farin ciki ne da we start shedding tears. Just like ranar da mahaifiyarka za ta rasu ko mahaifinka ya rasu ko matarka ko ɗan da ka haifa. Baƙin ciki ne ko? You still shed tears. Za ka ga wasu suna kuka. Misali ne. But akwai wani kalma da malamina ya taɓa faɗa mini cewa kar ka damu da mutumin da baka so, har in ya kasance kuma ya fi ka cancanta a tafiya ta rayuwa. Baka zaɓen shugaban da yake so ya jagorance ka don kana son shi, a'a. Ya ce za ka yi kuskure. Ka zaɓi shugaban da ka san cewa yana da competency, ya cika, ya tumbatsa, ya kai ya zama shugaba. Ko da kuwa ba ka son shi, abin da kake da buƙata ya aiwatar akan abin da zai ciyar da kai da ahalinka gaba. Sai na ce Allah malam, sai ya ce, na ce to ai kuma gashi mu 'yan siyasa mu muna ta hauka. Ya ce to shi yasa ai muke ta failing. Ya ce da yawan mu soyayya ce take sa mu mu faɗa cikin kwazazzaban da ba ma iya fitarwa saboda we are not using the time. Sai ya ce min yanzu let me give you example. Daga lokacin da Buhari ya hau mulki, we love him die. Muka ce muna tunanin competency shi is enough da zai iya taking mu. Sai soyayyan ya wuce cancantuwar da ya kamata mu mishi saboda mun sha duka a baya. Sai na ce eh. Sai ce to da yayi 4 years muka tabbatar da he is not ready, me ya kamata a yi? Then you replace him to get another person. But still wannan son sai ya ƙara reflecting, kuma still we are on the verge of da na sani. Sai na ce malam gaskiya ne. Sai ce to Sadiq, duk lokacin da kake mu'amala da mutane, ka tabbatar da wanda ya fi ka cancanta ba ka son shi, ka bi shi saboda cancantan, ba don komai ba saboda mutanen da za su ci gaba ta ƙarƙashinsa. Haka muke? A'a. Soyayyar wani yana rufe mana ido ko da ya kasance wannan yana cutar da mu. Kuma kuskure ne. Yana iya faruwa a kaina, yana iya faruwa a kanka. Kana jin shakkan ka faɗa ma wanda kake so gaskiya, kuskure ne. Shi yasa Bahaushe yayi wata kalma yake cewa matar na tuba ba ta rasa miji. Me yasa ba za ta rasa miji ba? Saboda ta yi ladama akan abin da ta aikata. Wani zai tausaya mata, amma kuma mene? Duk lokacin da kake ɗaga kafaɗinka yake wuce tsawon kanka, to Allah zai barka da shi wannan kafaɗan. Amma akwai abubuwa uku da suke zama ma mutum jini a jiki. Akwai abubuwa kuma da suke zama ma mutum wahalan aiwatarwa. Kamar yanda bambun ruwa yake cika, kake cika shi da ruwa, ya ce to haka lokacin in Ubangiji Ta'ala ya maka arziki ƙwaƙwalwarka za ta cika. To guri biyu ne ake so ka fito ka rage. Ya ce daga lokacin da ka ciro wani daga cikin arzikinka ka ɗora shi a kafaɗanka, ya ce sai ka ɗora shi a kan tafin hannunka. Ka san me za ka yi da shi? Na ce a'a malam. Ya ce sai ka miƙa ma waninka mabuƙaci irinka a da. To ka ba wannan ƙwaƙwalwar guri, Ubangiji Ta'ala zai ƙara ninka arzikin naka don ya samu gurin zama. To amma riƙewa da kake yi, sai Allah ya barka da na jikinka, ya barka da toshewar ƙwaƙwalwarka, ya barka da ɗaga kafaɗarka, sai ka rasa yanda za ka iya yi ka fita. Ga dai wadata amma kuma ba kyauta. Saboda kana tunanin wayonka ne, kana tunani lokaci ne ka ne, kana baka san cewa all this abin da ka sani a duniya yana tafiya akan on time ba ne. So how are you building the nature of our life living? Yanzu sai na zo sai na kalla, sai na ga yanayin space ɗin nan menene? Nawa ne farashin Pi ɗina? Nawa ne farashin Pi ɗinka? Ni farashin Pi ɗina da ƙarfin Allah ina sa rai abin da nake tunani zai zo min a GCV. Ina roƙon Allah a hasashen da nake yi, a abin da na gani na ƙuru da mazu, zai zo a GCV. Ni abin da na mai farashi kenan. Nawa ka ma naka farashi? Ka yi amfani da lokacin? Ka kalli abin da yake faruwa? Kana tunanin menene zai zo maka da sauƙi? Kana so ya zo da sauƙi ne? Time ɗin za ka kalla. Shekara nawa ka gani aka gina? If you are looking for quick money, suka ce go elsewhere. Ka je wani guri. Ka je wani guri in kana buƙatan kuɗin wuri. So ka yarda an gina da kai for quite a long run, brother. You don't need to like make it so cheaper haka. Saboda we have a long run to go. Tallafin da kaga ake badawa a duniya za a zo a daina ba da shi. Kana ganin abin da Donald Trump yake yi yanzu. Duka tallafofin nan na USAID ɗin nan in ka bi za ka ga ba babban scamming irin shi.
Yanzu ya fito da hanyar da ba zai taɓa ƙara bari irin wannan abin ya faru ba. Yana ta kakkatsewa. Za ka iya tuna lokacin da muka yi magana a kan, na taɓa yin wani voice mai taken ladabi. Ladabi. Abin da na faɗa a cikin ladabi, nake cewa ya kamata mu bibiyi littattafan da muke siyan ma 'ya'yanmu a fagen karatu. Dalili, na yi crossing wani littafi da ake ta so ake ta fama za a sa shi a cikin syllabus na primary schools. Ka san menene takardar zai ya ƙunsa? Sex education. Ku yi haƙuri, akwai 'yan uwa, akwai malamai, akwai yayyu. Maganar tana da ɗan nauyi, amma fagen karatu buɗe shi ake yi. Sex education kalma ce wacce take ɗaukan koyar da jima'i ma yara 'yan makaranta. Wanne? Primary schools. A irin yankin da muke da kunya da alkunya, kuma rubuta shi aka yi, aka dinga ɗaukan ɗauki ba daɗi wajen ba a yarda ba. Da aka tashi, duk rubutun da kake gani, most of littattafan da suke tafiya, za ka ga waɗanda suke rubutawa ƙidarai ne, a jihun baya ne. Suna rubutu ne akan abin da suke yi. In aka zo based on religions, sai a sa maka kaza kaza kaza. Maybe Islam religion, sai a sa maka shi na ƙarshe. In aka zo kan maganar leadership, za ka yi ta ganin irin abubuwan, sai dai in ta dariya. Maybe if in ni nake copy note ɗin before presenting it to the blackboard, shine nake juye can ya zama farko, ka gane irin wannan abu. So in kana karance-karance, akwai abubuwan da za ka yi ta gani kawai abin yana baka mamaki. Sai na yi voice nake cewa ya kamata mu dinga kallon ɗabi'un 'ya'yanmu in sun je makaranta. Sannan mafi yawancin iyaye da Ubangiji Ta'ala ya ba su 'ya'ya ba sa amfani da time. Kai spacing periodic time ɗin da za ka dinga watching situational aspect na ɗanka ko ‘yarka. Wani zai kai ɗanshi makaranta har yaron ya gama primary six bai taɓa ziyartar makarantar ba. Ya faru da ni, ban san adadi ba. Ban san baban yaron ba, maman kawai na sani. Ni kuma ban cika son ina magana, na fi son in ga namiji ni da shi, wane, eh, kaza ka. Akwai yanayin ɗabi'a na ɗa wanda kai baka san shi da ɗabi'an ba a gida. Amma kuma a makaranta malami ya san shi da ɗabi'a. Shi malami yana kallon maybe wannan yaron ɗabi'an shi da yake mu'amalanta, da yake yin ta daga gida ya zo da ita, without knowing that cewa ba a gida ya ɗauka ba, ba kuma a makaranta ya ɗauka ba, a wani guri ne yake da wasu abokai da suka koya mai wannan ɗabi'u. Amma kuma malami ne na makaranta yake iya gane. So in ya ga mahaifin shi ne zai iya isar mishi da saƙon wannan ɗabi'a saboda baban ya kalla. Saboda mutum biyu ɗa yake zama ajiya a hannunsu. In ya zo makaranta ya bar tarbiyyan iyayen shi, kai ne matsayinka na malami za ka tarbiyyantar da shi. So amma kuma dukkan malami akwai haƙƙi biyu a kan shi shi kuma. Kamar yadda yake tarbiyyantar da 'ya'yan shi, haka zai tarbiyyantar da 'ya'yan da aka kawo amana a hannunsa. To akwai abin da ba a ɓoye ma iyaye, faɗa musu ake yi. Kazalika wajen mace ce ko wajen namiji. To da ne magana akan ladabi. Issues irin waɗannan suna faruwa. Sai mu dinga kallon su kaman wayewa, kuma kuskure ne. Wannan ƙungiyar ta lesbianism, LGBTQ, gayism, homosexualism yana tafiya ne on the verge of different stylish. Yana tafiya ne akan yanayi kala-kala. It's very young a ce an yi shi a primary school, I know. But amma kuma yana picking up in secondary schools. Saboda from the age of maturity zaka ga mutum yana secondary school, ko mace ce, ta fara nuna sign of adolescent. To me ya kamata a yi? Sai ka dinga bibiyar karatukan 'ya'yanka saboda mene? Ladabi. Na farko al'adanka, na biyu, na farko addininka, al'adanka, ɗabi'unka. Akwai abubuwan da Musulunci ya zo ya tarar da Bahaushe yana tattare da su, amma bai kore su ba saboda sun yi rhyming. Yanayin ɗabi'un sa kayansa, yanayin mu'amala akan harkan kasuwancinsa, yanayin alkunyansa, yanayin kaza nasa, sai ka ga cewa duk waɗannan abubuwan sun bar Bahaushe da su. Amma yanzu fa sai ake tunanin ai Western education is a means of being a civilized person. Without knowing deeply internally yana da illa, ya ma mana ba mu san adadi ba.
So ‘yan uwa, sai mun yi ƙoƙari mun tashi tsaye. Ƙarshe ƙwan da Donald Trump ya fasa, sai na gano abubuwa guda biyar wanda na daɗe daman ina faɗa. Ya fasa ƙwai akan kuɗin da ake warewa na USAID ɗin nan, na taxpaying da ake bibiya na ƙasar America, wanda ake ɗaukan ɗawainiyan ƙungiyoyi masu yaɗa baɗala a duniya. Ƙaranci LGBTQ ta ɗibi kusan kaso 10 a cikin kuɗin biliyan, sorry, miliyan 9, miliyan 2, miliyan 3, an tura shi Uganda akan LGBTQ. Har ya kasance suna amfani da tallafi na sana'o'i ƙarƙashin ƙungiyar LGBTQ, kamar yadda na faɗa a baya. The depend to create was part of movement for an entrepreneurial empowerment under LGBTQ. Then akwai NGOs waɗanda su kuma duk inda ka gansu masifa ne, dai a wanda ake tura mu almost 2, 3 to 4 billion, sorry, million dollar, million dollar ne under me, under some viruses haka, which is a lie. So Donald Trump da ya zo sai ce is a big scam. Hatta fina-finan da ake na LGBTQ, America, ƙungiyar USAID tana ɗaya daga cikin wanda take tallafa musu. Ƙasashen da ake so a shimfiɗa musu masifar nan, ana tura kuɗi saboda ɗaliban, ko a ce za a gyara musu makarantu ko wani irin abun. In ka ji maganganun malam sai ka fashe da kuka. Sai nake ganin abin gasi mararatan ina gani. So ‘yan uwa, ƙalubale ne zuwa gare mu, time za mu yi amfani da su. ‘Yan uwa waɗanda kuka yi aure wanda Ubangiji Ta'ala bai ba ku haihuwa ba, ku yi ƙoƙari ku ware ma 'ya'yanku ko da a ce a cikin mintocin da kuke zama a majalisa, ku ware musu ko da minti 30 ko awa ɗaya ko 40 don girman Allah. In ba ka da ilimin boko, ka zauna da su ku yi tilawan Ƙur'ani. In ba ka da ilimin Ƙur'ani sosai, zauna da su ku yi tilawar boko da su. Sannan ka dinga bibiyan me suke yi a makaranta. Wani malami na yake ce mini, there is a proverb says, "If wish were wishes, beggars will ride." Har inda ya kasance so yana zama samu, almajiri ba zai yi bara ba, shi ma za ka gan shi a ƙatuwar GLK ne. Sai na ce, "Malam, kuma fa haka ne." Sai ya ce kuma, "Malam Abubakar," na ce, "Na'am." Ya ce, "The best friend of a buzzard is the death of a horse." Na ce kuma, "Malam, wannan me yake nufi?" Sai ya ce, "Ai duk duniya ita angulu ba ta da babban aboki a daji da ya wuce mushen jaki." Sai na ce, "Malam, mai babban magana." Ya ce, "Malam Sadiq kenan." Sai ya ce min, "To kuma akwai wani abu da ka kasa fahimta." Ya ce kyauta tana zama bribe ba. Na ce, "Kyauta kuma?" Ya ce kuma ana amfani da su ma a wannan gurin. Sai na ce, "Malam, wannan karatun ya min nauyi." Sai ya ce yanzu misali, duk lokacin da ka ga mutum yana yi ma mace kyauta, yana mata ne don ta saki jiki da shi. Ya ce eh. A zahirin fuskan shi yana nuna mata dan Allah yake yi, amma a cikin zuciyar shi yana da manufa a tattare da ita. So she is going to pay back in return. Sai ya ce to akwai sa'ilin da kyauta bai zama so, cutarwa ne. Sai na ce, "Malam, a rufe taro da addu'a. Na ƙara samun wani ilimi akan abin da ka faɗa min." Da na bibiyi abubuwa da dama sai na ga haka ne. Duk lokacin da wani mai gidana ya kira ni a waya, in ya kira ni a waya lokacin zai tura min kuɗi, ya ce ka same ni a guri kaza. A hankali sai na gane cewa duk lokacin da ya ce in same shi a guri kaza, ya tura min da kuɗin mota, sai na gane cewa za a yi amfani da ƙwaƙwalwata ne a lokacin ƙwaƙwalwar shi ba za ta yi mishi amfanin komai ba. So ƙwaƙwalwata ce za ta je ta yi aikin da shi ba zai iya ba. Shi yasa ya tura min da kuɗi ya ce in same shi a guri kaza. In ya kasance bai da buƙata ta, ni ne nake da buƙatan shi, in na kira shi a waya zai ce ka bari na dawo. To time za ka dinga kallo. Duk mutanen da kake mu'amala da su, ko waye, kowane iri ne, ka shiga ƙwaƙwalwan shi ka zauna, ka daina yadda ya riga shigowa. Ko da kuwa ɗalibinka ne, ko da kuwa malaminka ne, ka karanci wane irin mu'amala yake da shi, sai ka riga shi karanta shi kai shi kanshi. To Allah ya datar da mu. Me yasa na faɗa mana nake cewa to time ɗin da za mu yi amfani da shi, Hajiya Sidira Magaryar Alkhairi, magaryar ki ce, magaryata ce, magaryar mu duka ne. Duk abin da muke da buƙata ya kamata mu yi haƙuri mu natsu ne. Babban abin da ya sa nake faɗan wannan regulatory framework ɗin da aka fitar na regulations.
Na duk cryptocurrency ɗin da ya kasance is not genuine in KYC, to fa za a yi rawan 'yan mata, na gaba zai koma baya. To in ba mu tsaya mun taimaki Sidra Magaryar Alkhairi Hajiya mun yi KYC tuƙuru ba, me muke tunani in wannan regulations ɗin da aka yi signing ya fito? Duk lokacin da aka dama maka fura da kanwa, wallahi ba zai shawo ba. Na rantse da Allah. Akwai abin da yake zama maka nan gani nan bari fa. Wallahi dole ka haƙura da shi. Addu'o'in da muka yi akan Magaryar Alkhairi Allah ya karɓa. Kazalika addu'o'in da muka yi akan Sidra Pi Network, Ubangiji Ta'ala shi ma ya karɓa. Amma me ya kamata mu ɗora kanmu a kai? Haƙuri. Ba wani abu da yake zuwa maka ta daɗi a rana ɗaya. Ba zai yiwu ba. Me yasa na faɗa ma haka? Saboda akwai abu da na fahimta. Aikin alkhairan duk da muka saƙa a zukatanmu za mu aiwatar. Ta yaya za mu aiwatar in ba ma buƙatar su Pi ɗin ya zo da daraja? Ta yaya za mu aiwatar in ba ma buƙatar Sidra ya zo da daraja? Ta yaya? Duk waɗannan ayyukan alkhairan da kuka ƙudurta, wasu sun bari tsakaninsu da Allah suka yi, za su kuma aiwatar. Yanzu sai aka ce maka ha ai saboda mu Najeriya mun ƙi yarda da GCV, ko kuma yankin Arewa mun ƙi yarda da GCV, wasu ɗaya daga cikinmu ne suka yarda da GCV. To da kudu suka yarda da GCV kuma suke making practice akan GCV. Sai yanzu in ce maka ai GCV in ya fito a Pi, iya kudu zai yi amfani, mu Arewa kawai zai Pi zai fito mana a $100 ne? Sorry, a dala bai wa kai dala ba, ko a 1,000, ₦1,200 ko da 300 ko da 500 da ake siyarwa. Ba haka ba ne. Blockchain ɗin Pi guda ɗaya ne fa. Kamar yadda blockchain ɗin Bitcoin yake bugawa a America, farashin shi haka yake a Najeriya, sai dai define of conversion na kuɗinka shi zai determining yanayin value ɗin abin da har yadda yake bugawan haka ne. So in Pi ya yi reflecting a GCV, duk duniya a GCV zai buga. Wallahi haka ne. In Pi ya reflecting a ba GCV ba, duk duniya a yanda ya reflecting kuɗin farashin shi da value shi haka zai buga. In ya fito a GCV, sai dai waɗanda ake tare da su su ce ba za su ba da kaya ba, Pi ya fito a GCV. Kai kuma daga lokacin za ka koma ka ɗaura kallabi, ka matso da hula gaba. Saboda ko ba daɗe ko ba jima zai zo inda kake. Kamar yadda ka ga POS da ana ta cewa ai ba ma son banki, POS suna guduwa, wa ya mutu wa ya tashi, kaza da kaza. Opay na guduwa, kawai ka je ka sa kuɗi a Opay, ina office ɗinsu yake? Sai gashi ana zuwa ana cirewa a POS, point of service. Haka ne, yanzu duk lungun da ka bi za ka ga POS. Yanzu wasu ma kai wahala ne. App ɗin ne a wayoyinsu. App ɗin guda nawa? Akwai PalmPay app a wayarka, akwai Opay a wayarka, akwai Moniepoint a wayarka. Duka mene? You are making an easy transaction with a smile on your face. Muna making smooth transaction with a smile on our face. Haka za mu wayi gari Pi da Sidra. Kuma ba wanda ya isa ya ce maka dan me. Duk inda ka je za ka iya cirewa saboda just for security reasons ne za ka iya making options ɗinka a tattare da kai. Za a zo gaɓar ma da za ka ga ba za ka iya canza Pi ɗin ma ya koma kuɗin takarda ba saboda depreciating da yake yi. Gani? So dalla-dallan da duniya take da shi ta wuce tunaninka fa, ta wuce tunani. Babban abin da za ka fara kallo, time. Yanzu ka duba abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Ka je ka duba. Su wa suke ɗaukan mu su siyar da mu? Shuwagabanninmu ne. Waɗanda kuma muka yarda muka ba su amana. Yau an wayi gari cewa dukkan wani cin kashi da ake ba da da ake yi da lalacewan gurɓacewan tattalin arziki da yi a Najeriya duka ko, so akwai inda kuma inflow na kuɗi ya fi yawa fiye da arewa. In ka je yankin kudun nan, yanayin kuɗinsu da yake circulating ya fi yawa saboda mene? Saboda suna da kamfanoni. So dole kuɗin ya zagaya. So kai kuma arewa da kake fama da talauci, ba kuɗin, ba abincin, ba kaza ba kaza. Sai muka samu same irin mutanen da suka gina suka kashe arewa, kuma wannan sabon ginin da muke so a zo a yi shi, sai muke da irin waɗannan mutanen waɗanda suke da halayya irin na waɗancan. So ta yaya za a iya ginawa? Same. So yanzu misali, duk wani interest da kake da shi, wani son ina son in kaza, ajewa za a yi a zo a tafi mutane su zaɓi competency, sai a haɗa kai, sai mu ga to ina ne za mu kwarara yanzu mu tabbatar da cewa mun tsaya steady, sai mu kwarari can steady, sai mu kwarari can steady. Amma duk ta yaya za mu iya cimma mafitanmu? Ko ɓarayi da kaga suna sata a tare.
Sun haɗa kansu ne. In ɓarayi suka samu ƙin rashin haɗin kai, dole zai asirinsu zai tonu ko a kama ɗaya. Amma duk wani selfish interest ɗinsu aje shi suke yi a gefe su cimma missions ɗinsu. So duk wani tunanin da muke da shi mu aje a gefe mu cimma mission ɗinmu na yanda za a yi Arewa ta ci gaba. Wallahi in muka yarda a haka, muka rena, muka lallashi waɗannan yayyinmu da ƙannenmu da ƙannenmu mata da matan da aure, muka lallashe su, ku riƙe wannan dukiyan, shine resources ɗin da zai sa mu iya gina alkhairi da ahali. To a'a, mun zama 'yan a buga a kwashe. Bayan da za a yi mu iya cin maƙiyinmu da yaƙi in muna wasting bullet fa. Wallahi in muna ta wasting bullet ɗin, muna ta wasting bullet ɗin, ba za mu iya cin maƙiyanmu, za su ƙara cin mu ne. Sun yi chaining ɗinmu da mari shekaran jiya, yau sun yi chaining ɗinmu da bashi. To an ce za a samu financial freedom, kuma mu muna wasting wannan inclusiveness ɗin. So ya za a yi mu iya samun biyan buƙatar mu? Kaga is going to be a long road, brother. Zai daɗe. Abin da nake kallo fahimta ne. Kowa da yanayin yanda ya fahimci dukkan abubuwan da muke mu'amalanta, muke tafiya da shi. Ni ma haka kazalika yanda na fahimce shi. Amma abin da yake tafiya a game da wannan abin yana da transparency ne mai girman gaske. Na waje yana kallon na ciki, na ciki yana kallon na waje. Amma a bisa dukkanin hange da bincike da za ka yi ko da zan yi, ya kamata mu sa son waɗanda suke tattare da mu a cikin zuciyarmu. Mu so su don Allah, kuma mu gaya musu gaskiya. Duk yanda kake so waɗanda kake tare da su su ji daɗinka, to sai ka tsallakar da su bakin teku. Bai yiwu ka yi iyo kai ka tsallake ka ce ku taho mana, ba jagoranci ba ne. Wani bature zai ɗiba mutane su tafi yaƙi, za su hau jirgi, ya ce ya yi musu alƙawari, ya ce Allah ka zama shaida, zan ɗauke ku in tafi da ku fagen daga, amma ban yi muku alƙawari zan dawo da ku duka a raye ba. Leadership kenan. Zan ɗauke ku in tafi da ku fagen daga, amma ban yi muku alƙawari zan dawo da ku duka a raye ba. Na muku alƙawari ni ne mutum na farko wanda zan fara hawa jirgin nan mu tafi fagen daga. Kuma na yi muku alƙawari ni ne mutum na farko wanda zan fara sauka daga cikin jirgin nan a fagen daga. Kuma na yi muku alƙawari ni ne mutum na ƙarshe wanda zan shiga jirgin bayan mun gama yaƙi. Duk lokacin da ya sauka aka je fagen daga ya fara dira a kan jirgin, in an harbo bom shi zai fara samu a matsayin shi na shugaba, ku ku rayu. In ya kasance an yi yaƙi tuƙuru, in kun ci yaƙi, zai kasance sai kun gama shiga jirgin kun tafi. Ya ƙara dawowa ya ɗiba an tafi, ya ƙara dawowa ya ɗiba an tafi, sannan shi ne zai kasance na ƙarshe wanda zai hau jirgin, ko da wani bai mutu ba, in zai harba ya fara harbansa. Shi ne shugabanci. This is what we call leadership. A leader must not be forceful. A leader must be wise and intelligent. A leader must be educative. A leader must show good example to his followers. A leader need to be what? Kind and have a listening ear. Ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.